Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Juma'a 26 ga watan 1 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 14 ga watan Rajab 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Rundunar 'yan sandar Najeriya ta hannun hukumar binciken manyan laifuka da ke Ikoyi a jihar Lagos ta kama Oyebuchi Okafor da Jasmine Okekegu bisa zargin haɗa baki da damfarar Mr. John Okafo, wanda aka fi sani da Mr. Ibu, naira miliyan 55. Al'ummar Musulmi a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato a ranar Alhamis sun ce sun yi jana'izar mutane 16 da rikicin da ya auku a yankin tsakanin Talata zuwa Laraba. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da shirin Pulaaku Initiative wanda ba shi da hannu wajen magance tashe-tashen hankula da 'yan fashi a Arewa, kuma ya ware naira biliyan 50 ga shirin a karon farko. Pulaaku kalmar Fulatanci ce da take nufin jin kunya. Shugaban jam'iyyar All Progressives Congress (APC) na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje ya ce ƙofar jam'iyyar a buɗe take ga Gwamna Abba Yusuf na jihar Kano ya koma jam'iyyar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙungiyar gwamnonin masu ci gaba, Gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo, ya ce jihar Kano na da muhimmanci ga ci gaban siyasar a jam'iyyar APC. Rundunar 'yan sandar jihar Kaduna ta ce jami'anta da ke hedikwatar sashen Tafa sun kama wani da ake zargi da yin garkuwa da mutane tare da ƙwato naira biliyan 2.3 a matsayin kaso na kuɗin fansa da aka karɓa daga hannun waɗanda abin ya shafa. Wannan na zuwa ne a cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ASP Mansur Hassan a wata sanarwa da ya fitar a Kaduna ranar Alhamis. Ministan Ayyuka Dave Umahi a jiya ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da bayar da tallafin kuɗi na manyan hanyoyin Abuja, Kaduna, Zaria, Kano da Lagos Ibadan da kuma ayyukan titin Niger Bridge na biyu. Ministan ya ce amincewar za ta kawar da matsalolin kuɗi da ke kawo cikas ga ayyukan uku. Ƙungiyar Dattawan Katsina ta yi kakkausar suka da kakkausar murya dangane da shirin mayar da wasu muhimman ayyuka da suka haɗa da aikin ceto filin jirgin sama na Umar Musa 'Yar'adua da aka yi wa gyaran fuska da motocin kashe gobara zuwa yankin kudancin ƙasar nan. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Tony Kole, jam'iyyar All Progressives Congress (APC), ɗan takarar gwamna a zaɓen 2023, ya taya gwamnan Rivers Siminalayi Fubara murnar hukuncin kotun ƙoli da ta ƙi amincewa da zaɓen. Cole ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafukansa na sada zumunta sa'o'i bayan yanke hukuncin. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ta tunkari shugaban ƙasa Bola Tinubu kan taɓarɓarewar tattalin arzikin da ƙasar ke fama da shi, wanda ta ce yana ƙara taɓarɓarewa. Shugaban NLC Joe Ajaero, wanda ya caccaki Tinubu kan sauye-sauyen tattalin arziki a taron tattaunawa na Daily Trust karo na 21 da aka yi a Abuja, ya gargaɗi shugaban ƙasar kan bin shawarar Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya na yin duk mai yiwuwa don ganin an kawo ƙarshen matsalar satar ɗanyen mai da kuma rashin lafiyan da ke tattare da shi ga tattalin arzikin ƙasa. Uzodinma ya zanta da manema labarai a fadar gwamnati da ke Abuja bayan wata ganawa da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.